Huɗubar mu ta yau, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tana magana ne akan wasu fitintunu da suke tashi a yanzu. Duk lokacin da al'umma ta ga fitina tana tashi ta yi shiru, to wannan fitina za ta tafi ƙarfin mutane. Ibn Taymiyyah yana cewa duk lokacin da masu hankali, masu tunani, masu ƙarfi da iko a hannu suna kallon fitina tana ƙarama, ba su yi maganin ta ba, za ta zo ta tashi, ta yi girma, ta fuka fiki, ta yi ƙasusuwa manya masu ƙarfi, ko ta fi ƙarfin duk wani mai hankali, ta fi ƙarfin duk wani mai tunani, ta fi ƙarfin duk wani mai ilimi, ta fi ƙarfin duk wani mai mulki. Tana ƙarama ake kallon ta a rusa ta, in dai fitina ce, ba a barin ta. Wasu mutane sun tashi yanzu suna zagin Usman ɗan Fodiyo, suna ce masa mutunci, har sun buɗe site a social media, a social handles, suna zagin su, suna ganin, suna ma cewa kwata-kwata abin da ya yi ma kawai saboda Fulani ya yi kayansa. Ya yi kayan saboda Fulani, saboda ya zo ya ƙwace mulki a garuruwan Hausawa. Saboda haka yanzu suna kiran mutane zuwa ga Hausa kawai. Hausa kawai. Wannan kira, kira ne wanda yake wato mara tsari, kira ne mummuna, kira ne wanda zai rusa mutane. Idan ana kallon irin wannan abubuwan ana bari, wata rana za mu samu kanmu a gurin da ba za mu iya cewa komai ba. Ba za ka iya kare kanka duka ba a kanka, ba za ka kare wani wanda ya kusa da kai komai kanka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku da kuka imani, idan kuka bi ra'ayoyin mutanen da aka ba littafi, Yahud da Nasara, to za su maida ku zuwa ga kafirai bayan kun riga kun yi imani. Ya za ku kafirai alhali ana karanta muku ayoyin Allah da Alƙur'ani, kuna ji yau da gobe? Kuma ga manzon Allah a cikin ku. Idan yanzu manzon Allah baya cikin aya, akwai hadisansa, akwai koyarwarsa. Koyarwar manzon Allah tana nan tare da mu. Muna da hadisai, muna da malaman. Duk wanda ya riƙe, wa man ya'tasim bi hadi, wanda ya riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan shine mai samun babban rabo. Igiyar Allah kuma ita ce igiyar Allah da manzo wanda Annabi sallama ya zo mana da su. Allah yana cewa ku ji tsoron Allah, kada ku kuskura ku bar duniyar nan face kuna musulmi. Duk lokacin da wani kira ya taso wanda zai zare ka daga kan hanya, kada ka yarda da wannan kira. Wannan abu da ake faɗa, kana iya, kowa da dama ya zagi kowaye, kana da dama ka zagi kowaye, za ka iya zagi kowaye, za ka iya yi. Amma zagin wanda ya gabata daga cikin manya ko shugabanni ko malamai, zagin da kake yi, in ka zage su, sharrin akan ka yi, domin alherin da suka dasa yana nan, kuma gajiyar sa kake ci. Zalunci ne a ce Ɗan Fodiyo ya yi da'awa da saboda Fulani kawai. Wannan zalunci, wanda bai san tarihi ba shi ke faɗa wannan magana. Ka karanta tarihi ko ba karanta tarihi ne. Ɗalibansa da suke yin jihadi a gurare da garuruwa, akwai Hausawa a ciki. Ina Umar Dallaji? Bahaushe ne. Ka je Bauchi ka gani. Ka karanta tarihin Bauchi. Hausawa jama'a. Kano kanta da aka zo, akwai irin su Musan Juda, Bahaushe ne, da shi aka haɗa gurin zuwa a zo a yi a karantar da mutanen Kano addinin Allah subhanahu wa ta'ala, a yaye su daga shirka da bautar tsumburbura da zalunci da kuma kashe mutane da wulaƙanci da ƙwace da fyaɗe. A da Kano tana rigima da wasu gurare, misali Kano tana yaƙi da Zaria, Katsina tana yaƙi da Rufe, tana yaƙi da Haɗeja. Haka ne ake wajen zaman da wanda yake da ƙarfi shi ke zuwa ya danne wanda bai da ƙarfi. Wannan bawan Allah ya zo ya haɗa wannan fitilar, ya ce gaba ɗayan ku ‘yan uwa ne. Idan ba ka san menene dalilin wasa tsakanin mutanen Zaria da mutanen Kano ba, wannan shi ne dalili. Sai aka mai da wannan abin wasa ne. In aka ga mutanen Zaria da Kano, za ka Da mutanen Khazraj. Sai wani balarabe daga cikin mutanen Khazraj sai ya miƙe ya ce, ya Khazraj, ina Khazraj suka fito? Sai wani ma daga Aus kuma suna zuwa a guri ɗaya, shi ma sai ya miƙe sai ya ce, ya Aus, ko miƙe kuma ina Aus. Sai wani kashe fara ɗan waƙe shi ma irin na hujumi, wato mai da martani akan abin da wancan waƙa take yi. Aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya taso a guje to a wata waƙa ta yana tuntube, yana tuntube. Ya zo ya ce da su, a da'awa jahiliya, da'awa jahiliya wa ala wani abu yanzu ku rinka kira irin kira irin na jahiliya, ku zo ku kire ku rusu tsakanin ku, ku yi faɗa bayan na tsakanin ku, na daidaita tsakanin ku da mutunci da kirki da zaman lafiya. Yace da'awa fa ina hamujina, ku rabu da wannan zancen, ɗoyi ne shi, zance ne mai wani mai ɗoyi. Kada mu mutu muna da irin wannan maganganun kamar suna da sauƙi, ba su da sauƙi. Dan da aka fara rigima a ƙasar nan akan wani Hausa da Fulani ko Hausa da Yoruba ko Igbo da waye, mun shiga cikin musiba da fitina. Menene amfanin ka? Kai ba Hausa me kai? Me Hausa? Menene Hausa? In ka ce Hausa to sai menene Hausa? Hausa me kai sai ita? Ba za ka yi da'awa da addini ba, ba za ka yi da'awa da sallah ba, ba za ka yi da'awa cewa Allah baka annabi da Qur'ani ba, ba za ka gode wa Allah kan wannan ba, ba ka cewa Allah ya halicci mutane da bambancin ra'ayi da bambancin abin nan harshe da yare da kuma kansa ba. Yace inna akramakum inda Allahi atqakum ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ku mutane, na halicce ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala, daga mutum ɗaya da mace ɗaya, amma a ƙarƙashin su kuka zanto jama'a jama'a, yare yare, don ku iya gane junan ku. Sani wanda ya fi kowa a cikin ku shine wanda ya fi kowa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ka bi ƙirji da akan tsoron Allah, kada ka rikici akan yare. Shirme kake yi, ba sai abin da kake yi ba. Shirme ne wannan. Yare da kansa shirme ne. Ka yi da'awa a kanta, ka zo kira mutane akan kura da wasu mutane saboda kawai yare, ka manta cewa addini ya haɗa ku, ba ka fahimci addini ba, ba ka fahimci musulunci ba. Ko ba da'awa ba ce mai kyau, ba da'awa ba ce. Dole ne a wato a yi maganganu akan wannan, kuma a yaƙi wannan magana, a kuma san yadda za a yi akan cewa a wayar da hankalin mutane, kada da su ɗauki wannan abu a matsayin wani abu. Fitina ce Allah ya kawo fitina, komai na iya faruwa. Kamar ganin cewa wai ana mutu da sai yau a ce yan kaza suna kaza, yan kaza suna kaza, ka ɗauka cewa za ku ware ku yan kaza, kuma ɗin fitina za ta yi fa shigowa a cikin ba ku garuruwa ba, Hausa gari ɗaya ne, ai ku garuruwa. Za a kuma yaƙin garuruwa kuma ya za a yi, kuma yaƙin jiha jiha. So bai da wani amfani, bai da amfani. Ya kamata hukumomi su lura da wa'annan kiraye-kiraye, su daɗe wannan abin da gaggawa kar su bari abu ya nisa. Wannan wajibi su ne, wajibi ne su wannan. Kuma ‘yan siyasa suna amfani da irin wannan dama sai su kururuta wannan abu da suna neman wata ƙuri'a a daidai iya wanda yake da suke buƙata. Duk wanda ya wannan ba za mu yafe masa ba har abada. Duk wanda ya raba mu tsakanin musulmi ba za mu yafe masa ba. Kowa ya shi ba za a yafe masa ba. Kuma Allah sai ya dake shi daga nan duniya zai fara da ƙasa, kuma ya je lahira ya ci mummunar azaba. Saboda ya raba mutane, ya kawo da fitina da bala'i a ƙasa. Allah ya ba mu asiri. Manzo Allah sallama yana cewa zagin musulmi fasikanci ne, yaƙar su kuma kafirci ne, yaƙar musulmi kafirci ne, zagin su kuma fasikanci ne. To idan Allah ya yi abin zagin mutumin da ya riga ya gabata, me za ka yi amfana da shi gurin zagin sa? Me ka amfana da shi? Ko shugabannin ƙasar da muka wanda suka wuce, shugabannin ƙasa misali, ka kira wanda ya mutu ka zage shi, to me riba a ciki? Me ne riba? Ba ka sani ba wannan mutanen sai ka zo ranar alƙiyama kana tsaye a layi, ka ga suna wucewa suna shiga aljanna, ka dinga mamaki, ka zo ka inda abin da za ka ce ya wuta ne. Allah zai sa aljanna. Shi ne magana da kai ce wata kalma, innal insana, mutum wato yakan furta kalma wanda shi la yuqila balan, bai ma da yana ganin ba wata aba bace, ba ta da wani nauyi a cikin zuciyarsa, amma wa hiya ta'wi bi fi nar jahannama sab'ina kharifa.
Za ta yi dare da shi akan hancinsa a cikin wutar jahannama tafiyar shekara 70. Kalma ce karama da karama wanda ba kama da wuce ba. Za ta ja ka cikin wuta ta gara ka ciki. Duniyar nan kwana nawa ce? Kwana uku ce. Kullum muna jiya mun bata, kullum muna yau muna ganin ta, kullum muna jiran gobe. A cikin wannan muke mutuwa. Duk abin da za ka ana ta. Kiyama tana jiran mu bayan Allah. Tana jiran mu. Mu kiyaye wannan, idan mun saba yi magana mu ji, mu aikata, mu kiyaye kanmu. Ba za su yana cewa a hajjin babba, hajji ne wato karatun da ya karɓi da duniya gaba ɗaya, sai kawo wannan matsalar da za ta yi tashi wata rana, irin wata ke tashi yanzu a nan ƙasa. Ya ce, ala ku saurara, inna dima'akum, lallai jinananku, jini, jinananku, wa aramakum da mutuncinku, wa amwalakum da dukiyoyinku alaikum haram. Haram ne aka ba. Ma'ana kada wanda ya taɓa mutuncin mutane, kada wanda ya taɓa dukiyar mutane, kada wanda ya taɓa jinin mutane. Haram ne. Kamar yadda Allah ya haramta garin Makka a wannan ranar, a wannan wata, kuma kamar yadda wannan garin ma yake haramtacce. Manzo Allah ya ce kada a yi kenan. To ina ne idan ka faso da wannan fitar ko kuma ka zanto kai ne vehicle, kai ne abin da yake ɗaukar wani abu gurin yaɗawa, zagin mutane da cin mutuncin mutane, saboda ba san tarihi ba. Yana da muhimmanci kowa ya koma ya karanta tarihinsa, ya san tarihinsa daga ina kuke, dan ka gane cewa kuna da mutunci, kuna da matsayi, kuna da girma. Ba kawai ka zo ka ɗauki zance na wani shashe mutane wanda suke asalin su dama su raba kan mutane ba. Wannan al'adar wanda aka ba ta ne Yahudu da Nasara, al'adar su ce dama ƙoƙarin raba musulmi. Sai wani ya ɗauko wata magana ko sai ya jefo ta. Ya san da tafi da yawa a social ko sai tafi da yawa akan yadda za a yi a wato a raba kan musulmi. Allah ne ya haɗa zaman mu a nan Najeriya. Allah ne ya haɗa. Wannan haɗin Allah ne, bayan da za ka yi. Haɗin Allah ne. Allah ne ya haɗa waɗannan ƙabilu su zauna guri kaza. To kuma kai mun banda ma wato rashin basira da toshewar basira, yaya mutumin da yake musulmi za ka ware shi sai ba naka ba ne? Wannan shi ne wani rashin basira ne wannan. Kuna sallah tare, ku zo wurin Allah tare, kuna ibada tare, amma kawai wai yare ko ba ka kana ganin ba naka ba ne. Kai, san da wannan ba, san da wannan yanayi, san da